Assalamu alaikum masoyana. Sunana dai Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano, kuma sunana Ilham a cikin shirin nan namu, wato Ina da Mata.
Sunana Kamsusu Umar, sannan kuma jarumi a cikin fim ɗin Ina da Mata.
Sunana Bilal Mustapha, jarumi a masana'antar Kannywood, sannan kuma jarumi a wannan fim ɗin Ina da Mata.
Wannan kira zan yi ga 'yan downloading. Ku sani cewa haramun ne ka ɗauki abin da ba naka ba, mu gama shan wahala ku ɗauka ku je ku siyar wa mutane. To, abin da dai kuka mana a wancan daga episode 1 zuwa waɗanda kuka ɗauka, to mun yafe muku. Wannan episode ɗin mun fitar da sabon tsari, shine za mu saida muku poster. Duk wanda ya mallaki wannan poster, to ya mallaki fim ɗin daga nan har season 2 idan Allah ya kai mu. Mun kai za ka iya saidawa kai ma cikin jin daɗi da cewa ka ci halal ɗinka.
Wanda kuma bai siya ba, to ba shi da damar tura wannan fim ɗin. Idan ku hakan ta kasance, to lallai zai haɗu da fushin hukuma.
Saboda haka muna jan hankali ga duk wanda bai mallaki fastan nan ba, to fi sabilillahi zai gamu da fushin hukuma. Duk kuma wanda ya mallaki fasta, to abin da muke so kenan. Saboda haka muna so ku ba mu haɗin kai kamar yadda mu ma muke ba ku haɗin kai, muke kawo muku shirye-shiryenmu masu kyau.
Ina da mata, ina son abata.
Ina da Mata.
To shi ke da Aisha, na gode sosai. In Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin zuwa. Insha Allah zan yi ƙoƙarin zuwa gida. To ki gaida sahabi, na gode. Tabɗin, ashe yau za a yi bala'i a cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna, wane irin bala'i, wane bala'i za a yi ne?
Ka ce min baka santa ba. To idan har da gaske kake baka santa ba, to ya aka ta tura maka hotunan ta WhatsApp?
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da mata.
Waye ce da?
Ina son abata.
Magana ba nake yi maka sani. Waye tela?
Hawayenki.
Haba sweetheart, ina ka shiga ne na tura maka pics ɗina masu zafi amma baka buɗe ba? Kana ina ne yanzu? Hello? Hello? Kana ji na ka yi shiru kuma? Hello? To ko ba ka ji na ne? Wai ya na ji ka yi shiru ne? Hello? Hello? Kana ji na ka yi shiru kuma? Hello? To ko ba ka ji na ne? Wai ya na ji ka yi shiru ne? Hello? To ko ba ka ji na ne?
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da mata.
Hello? To ko ba ka ji na ne?
Ba shi yake jin ki ba, ni nake jin ki. Mayya, alatacciya, annamimiya. Wato baki daina bibiyar mijina ba ko? To wallahi wahainiyar ki ciki yayi ramata. Idan kuma ba haka ba, to jikinki ba zai ki gaya miki ba.
Me yake nufi da jikina zai gaya min? Kina nufin duka na zaki?
Abin da zan miki yafi ƙarfin duka. Muddin zaki ci gaba da bibiyar mijina.
Wani mataki zaki ɗauka a kaina? Sai dai ki ci zarafina. To bari ki ji in gaya miki, duk abin da zaki sai dai ki yi, amma babu wacce ta isa ta raba ni da Salim.
Ke wallahi ki kuka da kanki. Idan baki fita a hanyar mijina ba, zan iya komai akan mijina.
Wallahi barazanar ki ba za ta taɓa komai a kaina ba.
Ba dai takamar ki miji ba, to insha Allahu ni ma dab nake da na zama matarsa. Ni da ke mu zuba mu gani.
A hirɗinki wallahi sai dai ki shiga gidan ubanki amma ba gidan Salim ba.
Oho dai, ki faɗi duka abin da za ki faɗa ni da shi. Aure ni da shi, ba fashi, ba makawa.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana ko a farke.
Kai, ƙarfe 3?
Haba baby, haba baby, ya zaki min haka, ya zaki wulaƙanta ni?
To ba baby ka kira ba. Wannan matarka ce Zainab ka kira. Ba baby ba wanda kake can kake jiranta a hotel.
What? Matata? Kai. Wallahi ita na kira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matata, bari in kirawo Salim. Ka ɗaga mana. Bai ɗaga ba. Bari in ƙara kiran shi. Ya ƙi ya ɗaga. Ka ɗaga. Ina yi sawayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha! A'a.
Malam Salim. Malam Salim. Me ya faru haka? Ka zo ka rabka uban tagumi a kan hanya, duk mutane suna wucewa suna kallon ka. Lafiya?
Ina lafiya baba. Wai baba, dama haka lamarin mata yake?
Sun ɗan taɓa ka ko? Ai kaɗan da aikinsu, in dai mata ne.
Baba, ya baka tambaye ni komai ba, amma ka faɗi haka.
Allah da ya sauke. Ai in dai mace kana tare da ita sai haƙuri.
Amma wallahi baba, kar ka ji yanda matata take yabon matarka saboda ladabi da biyayyar da take yi ma.
Yaro yaro ne, yaro man kaza.
Mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Baka ji su matan suna salon magana suna cewa ciwon ya na ya mace ba ne? Idan har su ma za su yi salon magana su ce ciwon ya na ya mace ne, to mu ma ai ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne. Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri ka tafi gida, saboda duk mutanen da suke wucewa suna kallon ka. Kada duniya ma ta fuskanci a halin da kake ciki. Ka gane? A zo a yi maka dariya a dinga nuna ka.
Allah baba.
Allah wallahi. Kowanne gida da kake gani akwai rami wanda kunamu da macizai za su iya shiga su ɓuya a cikinsa. Kana jina? Shi wannan ya rage wa mai gidan ya tattoshe waɗannan ramukan yadda kunamun nan da macizai ba za su samu dama da za su shiga ba. Ka gane ko? Kuma ina son ka sani, masu hikimar magana sun ce sai bango ya tsage ƙadangare yake samun kafar da zai shiga. Ka gane? Saboda haka kai tafi gida ka je, idan kai ne ka ɓata mata rai ka ba ta haƙuri, in ita ce ma ta ɓata maka rai ka dai ba ta haƙuri a zauna lafiya.
Baba, na gode. Na gode da wannan shawarar da ka bani. Kuma insha Allahu zan ɗau wannan shawarar taka. Godiya nake baba. Na gode. A gaida 'yan gidan. Na gode.
Duniya makwantar rikici.
Salim!
Ina son abata ruwan hawayen na ki share zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawa.
Iska na wahalar da mai kayan kara.
Ke? Da ni kike yi?
Ni ba da ke nake ba Hajiya. Da damuwa ta nake, ki je ki gaba da neman mijinki.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Ya ƙi ya ɗaga. Ka ɗaga.
Ina da mata.
Saboda ka san baka kyauta ba, shine ka gudu ka bar ni. Ina ta faman babatu ni kaɗai. Gani mahaukaciya ko?
To Ilham, tun da ni ban isa in gaya miki ki ji ba, me yayi amfanin zamana a falo? Ba shi da wani amfani.
Salim, duka na aka yi ba za a hana ni kuka ba, amana ta fakaci.
Amanar ki na ci? A ina na ci amanar ki? Ni ban ci amanar ki ba. Yarinyar nan ita take sona, kuma ita take bibiya ta, saboda haka babu maganar cin amana.
Amma sai bango ya tsage kadangare yake samun hanyar shiga ko? To da baka biye mata ba fa. Da ba ta ci gaba da bibiyar ka ba ko? To wai ma tsaya. In dai ran da na fara ganin ta shine ranar farkon da kai ma ka santa. To ya aka ka samu lambar wayarta?
Kin ga Ilham, wannan ba ƙaramin labari ba ne, dogon labari ne wanda ni kaina ba zan iya tuna shi ba.
Ba za ka iya tunawa ba, na ci ba za ka iya tunawa ba. To amma me dalilin da ya sa ka sa mata tela a sunanta a wayarka?
Tela ce mana, ba ta da wani aiki sai telanci, shine business ɗinta.
Salim, wai ni yaushe za ka daina min ƙarya akan 'yan matanka ne? Sai yaushe za ka daina zubar da mutunci na da naka ne?
Kin ga Ilham, menene na zubar da mutunci akan abin da na yi? Ni ban zubar da mutunci na ba, sannan ke ma ban zubar miki da mutunci ba.
Da baka zubar da mutunci na ka zubar da mutuncinka ba, da bata isa ta kira ni a waya tana gaggaya min maganganu ba.
Kin ga Ilham, ke ce kika zubar da mutuncinki tunda har za ki ringa ɗaukar wayan mijinki. Wai Ilham, in tambaye ki, ina kika bar karatun islamiyyar da kika yi? Kin manta cewa namiji mijin mace huɗu ne? Eh?
Salim, ai babu kai a wannan sunna. Ko ka manta ne in tuna maka? Ka manta alƙawarin da ka min a baya? Daga ni ba za ka yi ƙari ba? Idan ka manta, to ka tuna.
Ina da mata, ina son abata.
Salim, ka tuno? Ko na sake tuna maka? Da wurin, da date ɗin da muka yi magana, da inda muka zauna aka yi magana. Kon tuna ma ne?
Ina son abata. Karki manta alkawar na yi za na share hawayenki.
Bashir, har miss call uku?
Wallahi ina santa. Wai me isa haka ya faru ne? Ah, kai wannan rayuwa. Haba, haba, haba Salim. Ina ka sa wai ka ina ta kiranka baka ɗauka ba?
Wallahi Bashir, tana silent. Lafiya dai?
Kai ma da ganin miss call ɗin da nema ai ka san ba lafiya ba.
Subhanallah, subhanallah. Bashir, me ya faru ne?
A'a, kana ina?
Ka ganni nan ina gida.
To maza maza ka zo Green Palace Hotel, ina jiran ka yanzu yanzu.
Green Palace kuma? To ka gaya mun me yake faruwa ne?
Salim, wannan saurin da kake na menene? Wai ina zaka je ne?
Bashir ne ba lafiya.
Waye?
Salim ne.
Salim.
Eh.
Shigo. Taho, taho. Kai kaɗai ne? Inna lillahi. Matsala ta faru.
Haba Bashir, ai na ɗauka zan zo in ga gawa.
Gawar lafiya?
Wallahi na zata kisan kai kai, saboda wannan kira da kai min ka tayar min da hankali sosai.
Kai dai bari.
Wai Bashir, menene ya faru ne?
Wallahi appointment muka yi da wata budurwata sunanta Z. Na ɗauki waya zan kira ta bata zo ba, kawai ina ɗauka sai na manta na kira matata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa dai ba dukan garwa kai ba.
Kai ai ni ba garwa na daka ba, mai jegon ma na daka ba garwa ba.
Illallahu Muhammad. To Bashir, ba ni labari.
Ai ina kiranta na rufe ta da masifa akan ta zaunar da ni a hotel tun safe nake jiranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bashir, kana nufin Zainab ta ji haka daga bakinka?
Wallahi ba abin da bata ji ba. Komai na faɗa mata.
Kai! Tirka shi.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Kunnenki, mijinki ina san ki na yaba.
Da haƙurinki, ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Assalamu alaikum masoyana. Sunana dai Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano, kuma sunana Ilham a cikin shirin nan namu, wato Ina da Mata.
Sunana Kamsusu Umar, sannan kuma jarumi a cikin fim ɗin Ina da Mata.
Sunana Bilal Mustapha, jarumi a masana'antar Kannywood, sannan kuma jarumi a wannan fim ɗin Ina da Mata.
Wannan kira zan yi ga 'yan downloading. Ku sani cewa haramun ne ka ɗauki abin da ba naka ba, mu gama shan wahalar kuɗin ka ku je ku siyarwa mutane. To, abin da dai kuka mana a wancan daga episode 1 zuwa waɗanda kuka ɗauka, to mun yafe muku. Wannan episode ɗin mun fitar da sabon tsari, shine za mu saida muku poster. Duk wanda ya mallaki wannan poster, to ya mallaki fim ɗin daga nan har season 2 idan Allah ya kai mu. Mun kai zaka iya saidawa kai ma cikin jin daɗi da cewa ka ci halal ɗinka.
Wanda kuma bai siya ba, to ba shi da damar tura wannan fim ɗin. Idan ku hakan ta kasance, to lallai zai haɗu da fushin hukuma.
Saboda haka muna jan hankali ga duk wanda bai mallaki fastan nan ba, to fi sabilillahi zai gamu da fushin hukuma. Duk kuma wanda ya mallaki fasta, to abin da muke so kenan. Saboda haka muna so ku ba mu haɗin kai kamar yadda mu ma muke ba ku haɗin kai, muke kawo muku shirye-shiryenmu masu kyau.
Ina da mata, ina son abata,